وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. Allah subhanahu wa ta'ala ya hakaito mana umarni da ya ba wa Annabi Ibrahim lokacin da bayan ya gina ɗakin Allah mai alfarma. A ayar da ta gabata da Allah ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahim makanan bayt, yayin da muka shiryatar da Annabi Ibrahim wato gubanan gubi a gurin da ɗakin Allah yake, wanda ya gina shi, shi da ɗansa Annabi Ismail. To bayan ya gina ɗakin Allah, sai Allah sai ba shi wannan umarni. Abin da ya rage, tunda ka gina shi, to kuma sai ka kirawo mutane su zo. Tunda ka an gini ko? To bayan gini sai a yi, sai ka kira mutane su zo su raya shi da ibadar Ubangiji. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa azzin fil nas bil Hajj rijal, wa azzin, ka kuma yi shela, fil nas ga mutane, bil hajji, akan su zo su yi aikin haji, su nufi wannan ɗaki da ka gina, ka shiryatar da mutane, ka kira mutane ka ce su zo. In sun zo, ya atuka rijal. In kai wannan kiran, to ya atuka rijal, za su zo maka suna masu tafiya da sawunsu, ma'ana a ƙas. Kalmar rijalan jam'i na rajil, arrajil wanda yake tafiya a ƙasa, rijalan wato masu tafiya a ƙasa. Wanda bai san lugha ba sai ce rijalan, sai ce ma'ana mazaje. Kamar wani ɗan ƙala ƙato ko? Ya ce sai ga mace ta haɗa kaya, ko za ta aikin hajji. Wa ya ce ki je? Allah ce ya atuka rijalan, mazaje za su zo maka. Bai san larabci ba. Ya atuka rijalan, wato za su zo maka suna masu tafiya a kan diga-diginsu. Wa ala kulli zamir, za kuma su zo maka akan kowane wato ɗambararren raƙumi, wato raƙumi da yake galabaitaccen raƙumi, ma'ana raƙumi da tafiya ta tafiya, za su zo maka, wasu a ƙasa, wasu a kan abun hawa. Allah ya ce min kulli fajjin amik, daga dukkanin wani sassa, dukkanin wani garuruwa, dukkan wani lungu da saƙo na duniya za su zo maka. Min kulli fajjin, daga dukkanin wani lungu da saƙo, amik, wanda yake mai nisa, duk nisan guri za su nufo gare ka sun zo maka. Wannan abin da Allah ya faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba?
Ya tabbata.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Min kulli fajjin amik. Wannan ayar farko dai wannan kira ne ga Annabi Ibrahim. Ko da yake akwai Hassan Basri daga cikin malamai, shine ya ce wa azzin fin nas, ya ce wannan kiran da manzon Allah yake. Yace da manzon Allah ka kirawo mutane. To amma mafi yawan malamai sun saba masa. Sun ce a ai inda siyakin, yanda siyakin aya ya koro ba zai ɗauki wannan ba. Domin ana magana ne ga Annabi Ibrahim, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-bayt alla tushrik bi shay'a. Bayan wannan kuma wa'azzin ka kuma adafi ne akan wancan umarni. Lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim, ya ce ka kirawo mutane, sai ya ce ya Ubangiji, sai ce ya Rab, sai ce ta yaya sauti na zai shiga dukkanin mutane? An ce duk mutane ne kira su aikin hajji, ta yaya zan yi sauti na zai isa? Sai Allah ya ce ka tashi ka yi shela, mu za mu isar. Kai naka ka yi isarwa kuma yana gare mu ko? Wa ma ramaita iz ramaita ko? Walakin Allah rama. Manzon Allah, manzon Allah ya ɗauki abin nan, wato turbaya, ya jefi mushrikai ko? Dan shi haka yayi, amma duk ta shiga idanuwansu. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. To shi ma irin wannan kenan. Kai dai ka shelantar, amma sakamakon isarwa Allah shi yana gare mu. Saka Annabi Ibrahim sai ya hau, wasu ce ya tashi a take a nan, wasu ce a ya je ya hau dutse. Imma dutsen Abu Qubaisin, a bisa abin da mafi yawan malamai suka faɗa, wasu ce a dutsen Safa ya hau. Da ya hau wannan sai ya kirawo mutane. An ce da zai wannan kira, don ya cika umarnin Allah, ya ɗaga muryarsa, ya sa in yatsunsa a kunnensa, kamar yadda mai kiran sallah yake yi ko? Kafin zuwan lasifika Yake kai mai kiran sallah yake yi ya sa, sannan sai ya kira, ya ce ya ayyuhan nasu, ce ya ku mutane, inna Allah qad amarakum bi hajji hadha albayt, hakika Allah ya umarce ku da ku nufi wannan ɗaki mai alfarma, wannan ɗaki ku zo, li yusibakum bihi aljanna, li yusibakum bihi aljannata, dan ya saka muku da aljanna in kun zo, wa yujirukum min azabin nar, don kuma ya tseratar da ku daga azabar wuta. Fa hajju ko fa hujju, ku zo ku yi aikin haji. Wannan shi ne kiran da ya yi. Da ya wannan kira, dukkanin wani dutse ko wani kwari da tudu da bishiya sai da suka ji wannan kira na Annabi Ibrahim, sai da suka ji suka amsa masa. Kuma wato hatta ɗan adam waɗanda suke cikin tsatson mahaifansu da waɗanda suke cikin bayan mazaje, suke mahaifan mata, ko ina sai da wannan kiran ya iso zuwa gare su. Wanda Allah ya amsa masa zai je, sai ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, amma amsa kiranka ya Allah. Wannan shine sirrin da ya sa aka shar'anta wannan kalma in an je aikin haji. Ma'ana wancan kiran da aka ce a yi, don ka zo aikin haji ka ce na amsa maka ya Ubangiji, na amsa kiranka. Wani kira? Kiran da ka umarci Annabi Ibrahim ya yi, to na amsa shi yanzu. Sai ka labbaik Allahumma labbaik. Kuma sai kuma annabi kuma mana labbaik la sharika laka labbaik, saboda abin da mushrikan Larabawa suka zo suka shigar da shirku a cikin talbiya, to sai aka tsaftace ta kuma da tauhidi. Labbaik Allah. Annabi Ibrahim yi wannan kira. To kuma da yi wannan kira din kuma Allah ce kuma za a zo a ƙasa da kuma abun hawa. Wannan ayar ta cikin ayoyin da malamai suke cewa ita ma tana ɗaya da tana cikin rukunan nususu na shari'a da suke wajabta aikin haji. Tunda ya ce wa'azzin fin nasi, wato ka shelantar da mutane su zo su yi aikin haji. To a dama akwai nususu da yawa da suke tabbatar da wajabcin aikin haji, wanda ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, wanda mutum idan yana da hali, sharaɗai suka cika, bai je ba, to lalle wannan ya saba Allah. Wani Allah ce walillahi ala nasi hijjul baiti ko hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wato lalle ziyarar ɗakin Allah mai alfarma, aikin haji, wato Allah ya wajabta shi akan mutane ga wanda ya sami ikon tafarki zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce wa wannan umarni, to ya tuna fa inna Allah ganiyun 'anil alamin. Allah mawadaci ne ga barin ga ibadar talikai. In baka je baka cuci Allah ba. Amma Allah ya ce wajibi ne, ya tsora mutane, duk dai wanda yake musulmi, daga cikin cikar imaninsa shine ya ziyarci wannan ɗaki, ya ziyarci wannan ɗaki mai alfarma, ya je ya dawafi, ya je ya aikin haji. Kuma daga cikin hadisai, annabi ya faɗa cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda daga Abu Hurairah, ta Allah ya kare yadda a gare shi, wanda yake cewa khatabna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annan ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yi mana khutba. Fa qala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, qad faradallahu alaikum alhajj, hakika Allah ya farlanta aikin haji akan ku, fa hujju, ku yi aikin haji. Amma lokacin da manzon Allah yayi wannan, sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi, duk shekara? Manzon Allah bai yi shiru. To ya ce duk shekara, sai ya shiru. Annabi ya daɗin magana ba. Shi daga baya yake cewa da na ce na'am, to da ya wajaba, da aikin hajji ya zama wajibi ne duk shekara sai ka je. Yace ba za kuma ku iya ba. Sai ce ina cikin abin da ya halaka da waɗanda suke gabaninku yawan tambaya irin wannan tambaya. An ce ku yi aikin haji, to dan me sai ka ne sai an yi tambayar kwakwaf cewa duk shekara? To bayan daga cikin kuma abin da yake cikin wannan aya da Allah ya faɗa, wasu malamai na akwai wata mas'ala Da Allah so daga ɗan cire waɗannan abubuwa. Ko wata masala ta malamai da suke tattaunawa a kai. Nan da Allah ya ce za su, in kai kiran nan za su amsa maka su zo aikin haji. Allah sai ya fara da wa? Sai ya fara da ya'tuka rijalan, za su zo maka suna tafiya a digadigansu a ƙafa. Akan wannan wasu malamai sai suke cewa to wai aikin haji a tafi a ƙafa ya fi lada akan aikin haji a tafi a abun hawa. Wasu malamai suka ce a'a, ba mu yadda ba. Suka ce me yasa? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a abun hawa ya je aikin haji. To ka je a abun hawa ya fi. Idan kuka ga inda aka riƙa tattauna wannan matsala, aka riƙa tattauna ta, kamar shi Imam Malik ya ce a'a, ai tunda manzon Allah akan abun hawa ya je, to ka je akan abun hawa ya fi. Wasu suka ce a'a, to tattauna suka ce ai tunda Allah ya gabatar da ya'tuka rijalan, to gabatar wannan in kaga an gabatar da ba alqur'ani to ya fi muhimmanci akan nabi. Kuma suke kafa hujja da Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, Allah kare da gare su. Sayyidina Hassan ya yi aikin hajji so 25 da a ƙasa. A ƙasa so 25 zai taku tun daga Madina a ƙasa ije aikin hajji so 25. Har Abdullahi bin Abbas yake cewa wato ban yi takaici ba, ba na yin takaici irin takaicin da nake yi yadda rayuwata, yadda lokacin da yake da ƙuruciyata nake da ƙarfina ban je aikin hajji a ƙasa ba. Kullum nadamarsa sai ce na yi nadama, da girma ya zo masa ya ce na yi nadama da ƙarfina ban je aikin hajji a ƙasa ba. Musa ta kafa hujja da faɗin manzo Allah ya faɗa na Aisha, lakinnaha ala qadari nafaqatiki aw nasbiki, a wata ruwayar ala qadari ana'iki wa nasbiki, cewa ladan ki za samu wajen aikin haji gwargwadon abin da kika ciyar da gwargwadon kuma irin wahalar da kika sha. To amma wasu malamai suke ganin ai aikin haji ka yi shi akan abu da haka ne, ai babu wanda fi manzon Allah fahimtar Alƙur'ani da san lada. To tun da ya akan abun hawa suna ganin abun hawa za ya fi lada. Eh, amma dai a kowanne kai ne dama dai karɓaɓɓe ne, ana magana wai afdaliya. Wannan kuma masalar ta kawo matsalar kan cewa a zuwan manzon Allah aikin haji da ya akan abun hawa al'amari ne jibilli ɗabi'i ko al'amari ne ta shari'i? Idan al'amari ne ta shari'i, to zuwa akan abun hawa ya fi, wannan ya zama hujja. Idan zuwansa akan abun hawa abu ne na ɗabi'a na jibilla, to wannan ba za ka hujja da shi ba. Ka san ayyukan manzon Allah guda uku ne. Akwai ayyukan manzon Allah wanda yake na ɗabi'a ne, ma'ana a matsayin ɗabi'arsa na mai rai ɗan adam wanda yake da buƙatuwa yau da kullum, kamar a ce ya ci abinci, ya sha ruwa, ya tashi, ya yi tafiya, ya to irin waɗannan abubuwa, ya sa tufafi, abu ne wanda yake a matsayin ɗan adam ɗabi'a ce ta yau da kullum take bayuwa a yi, kamar yadda a cikin tajawidi muke da madda ɗabi'i ko ta ɗabi'a, to shine amrin jibilli. To waɗannan abubuwa ba a rukun shari'a a kansu. Akwai al'amari ta shari'i wanda manzon Allah ya yi ne akan shari'ar Allah ce. Ya yi aikin haji, ya yi sallah, ya yi kaza, ya yi ibadu. Har ma wasu ibadun ma yake daɗa jaddadawa a yi inda ya yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ta shari'i ne. Khudhu anni manasikakum, ta shari'i ne. To inda zaka samu malam, to irin waɗannan babu saɓani. Wannan ba in kai ba ibada ba ne ba, wannan kai kuma ibada ne. To inda ake samun saɓani shine wasu al'amura da ya yi su na ɗabi'a, ya yi su ne a matsayin shar'antawa ko ba a matsayin shar'antawa ba, suna cikin ko kuma al'amura ne na shari'a sai ya yi su. To wannan yana cikin al'amuran shari'a ko baya ciki? To na ake samun irin saɓani shine irin su jalsatul istiraha na sallah, cewa mutum idan Ya yi raka ɗaya zai miƙe da biyu ya ɗan zauna, su kuma miƙewa. Da wasu malamai suna ɗaukar cewa ai wannan abu ne na shari'a, ana iya yi. Ce a abin da ko jibilli kawai ɗabi'a ce, tunda ba ko shi manzon Allah ya ba, lokacin da manzon Allah ya Allah ko gajiya ko wani al'amari na bashariya ya sa ya ɗan sannan ya miƙe, ba shari'anta ba yake yi ba. To sai da ana samun saɓani a irin wannan. To haka da ma idan wasu suna ganin cewa tafiyar manzon Allah da ya yi akan abun hawa duk yana da cikin aikin haji, to lalle kenan yin aikin haji abun hawa shi yafi. In kuwa annabi kawai ya ɗauki abun hawa ne kamar al'ada ce, duk tafiya in za ka yi mene za ka ɗauki abun hawa, ba dan wannan yana cikin shari'a ba, to wannan bai zama abun hujja ba. To haka malamai suke tattauna misaloli na ilimi. To sai Allah ya ce da mu, ya atuna min kulli fajjin amik, Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum, domin mutane su halarci manafi'a lahum, abubuwan da za su yi musu amfani. In ka je aikin haji za ka halarci abubuwa da yawa masu amfani. Babban amfanin da mutum bawa zai samu shine zai samu kusanci da Allah. Zai samu kusanci da Allah. Kuma zai yi ibada, ta zai yi manya-manyan ibadu. Sannan kuma idansa zai gane masa. Zai halarci wato wasu al'amura wanda za su tunatar da kai bayan Allah. Domin duk wanda ya zo wannan guri zai tuna da annabawan Allah waɗanda suka zo wannan guri. Zai tuna da manya-manyan annabi da sahabbansa da suka zo wannan guri. Shi yasa a cikin surat Ali Imran Allah yake cewa, inda yake cewa fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Akwai ayoyi bayyanannu a wannan guri. Za a ga wannan ɗaki, kaga shekarun da Allah da ya a duniya, kuma matsayinsa da yake in ka da matsayin ɗakin da yake saman bakwai wanda yake daura da shi, matsayin wannan ɗakin da mala'iku ma ce sun gina shi, matsayin wannan ɗakin da annabawan Allah sai gina shi. Ga rijiyar Zamzam, shekarunta nawa, me tarihinta? Sannan ga kuma makamu Ibrahim, kaga sahu na Annabi Ibrahim. To li shahadu manafi'a lahu. Sannan za ka ga irin su Hajar al-Aswad, wanda dutse ne daga cikin duwatsun gidan aljanna. A ina za ka samu wannan a duniya in ba nan ba? Li yashhadu manafi'a. Kuma za ka je, kuma za ka ga mutane iri-iri. Kuma daga cikin amfanuwa shine musulman duniya su haɗu. Wani in ba irin wannan guri ba, ba za ka gan shi ba. Wani Allah sarki, akwai wani mutumin Jos, malam, ya sunansa? Subhanallah, na mance sunansa. A wata rana ya ji masallacin Annabi yana zaune. Wani mutum aka kawo shi daga garinsu. Abin da muka fahimta ga mutumin nan, bai taɓa ganin baƙin mutum ba a duniyar da yake, shine ya tuka min kulli, bai taɓa ganin baƙin mutum ba. Ina zuwa yana ganinsa sai ya yana karatun Qur'ani, ya tsira masa ido. Shi kuma sai gane cewa shi ke kallo. Sai ji salamu alaikum. Ya ce wa alaikum, sai gaisa da shi. Ina gaisa ko sai masa haka. Wai ya ga wannan baki zai gani a nan. Sai ijuya haka, sai haka. Ijirza, ijirza, sai ya ga haka. Bai ga baki ya fita ba. Can kuma shi kuma dama gashi abin da Malam Hamis. Shi wannan gashi Malam Hamis bai taje kansa ba. Kansa duk ya abin nan. Kawai sai kama gashinsa yana ja. Kawai sai ya gyaɗa kai. Ba na ga halitta Allah. Sai a cikin li yashhadu manafi'a lahum. Za a haɗu kuma ga baki ɗaya a zo a yi ibada iri ɗaya. Ga baki ɗaya a zo a yi ibada iri, a haɗu guri, musulman duniya su haɗu su ibada guri ɗaya. Kaga dama yana daga cikin abubuwa na amfani na da shari'a ta koya mana. Aka ce ku dinga yin sallar jam'i ko? Tunda mutanen kewayen unguwa a nan za ku dinga haɗuwa. Aka ce a dinga yin juma'a wanda na unguwanni za ku haɗu. Aka ce ga kuma sallar idi na garuruwa za ku haɗu. To ga kuma aikin hajji kuma duk duniya Ga ma kasuwanci da ake yi da al'amura, ga kuma tattaunawa da ake yi, ake samun tunaninnika da sauransu. In banda Allah ya sa duniyar ma a yanzu mun zama mu ne a ƙasa. Ai da kamata a ce zuwan ma da ake yi an zo a tattauna garuruwan musulmi, a tattauna mutanen Najeriya, yaya mutanen Najeriya, me matsalolinku, me kaza, me kaza, mutanen Kuwait me ke faruwa, mutanen Qatar me ke faruwa, mutanen Ghana me, a tattauna. Musulmin duniya sun haɗu a tattauna akan matsaloli al'amuran duniya. Kamar yadda za ka samu cewa hudubar da ake yi a Mina, za ka samu huduba ce wadda take ta haɗar da halin musulmai na dukkanin duniya a wannan lokaci. To liyashhadu manafi'a lahum. Sannan bayan wannan, wa yadhkuru smallah, kuma su ambaci Allah, fi ayyamin ma'lumat, a cikin rana sanannu. Akan me za su ambaci Allah? Ala ma razaqahum, akan abin da muka azurta su da shi, min bahimatil an'am, daga dabbobin jin daɗi. Ma'ana dabbobin jin daɗi da Allah ya azurta mu da su. To a wayannan kwanaki za mu yanka su da sunan Allah, muna masu gode wa Allah. Kullum za ka ci nama, ka ci naman rago, ka ci menene. To a wannan kwanuka ake so za ka yanka ɗin, amma kana mai ambaton Allah, domin godiya ga Allah akan irin wannan arziki da Allah ya yi ma. To wannan shine a yaushe za a yanka su? Fi ayyamin ma'lumat, kwanuka sanannu, shine ranar sallah da ranar ɗaya ga sallah da ranar biyu ga sallah, a wajen wasu malaman da ranar uku ga sallah. Shine wanda Allah ke cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat, suna kiransu ayyamu tashrik, shine ranar da ake yanka. Shi yasa manzo Allah ke cewa waɗannan ranaku kada a yi azumi. Ranar a ci a sha ne a ambaci Allah. A ci a sha a ambaci Allah. Ai ake ayyamu tashrik. Su ne wanda za mu shige su kwanan nan insha Allah. To shi da wannan yanka da Allah ce min bahimatil an'am, shi ya haɗa da yanka guda biyu, da yankan layya da yankan hadaya. Waɗanda suka yi aikin haji suna yanka hadaya, waɗanda suke gida kuma suna yanka kuma layya. To a cikin waɗannan kwanuka masu daraja Allah ya ce ake yi. Za a yanka wannan. Kuma Allah ya ce bahimatul an'am shine raƙumi da sa da rago da ɗan akuya guda takwas. Raƙumi da raƙuma, sa ko saniya, rago ko tinkiya, ɗan akuya ko kuma akuya. Su ne bahimatul an'am, su ake yankawa a wannan lokaci. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi mana bayani irin wanda ake so, irin waɗanda ake so, da shekarun da ake so su kai, da kuma irin lafiyar da ake so a ga suna da ita. To za a yanka su kuma da sunan Allah. Kuma Allah yana kan cewa ma yanka su ɗin ma dan ambaci Allah ne. Ka ce bismillahi Allahu akbar. Dama babban abu ka ce bismillahi Allahu akbar. In ka ƙara kuma Allahumma hadha laka wa minka. Ka ce kuma bismillahi hadha minni wa min ahli baiti. Bismillahi kaza. Amma dai babban lafazin da ya kamata kiyaye bismillahi da kabbara shine a ambaci sunan Allah a sanda za a yanka su. Wannan kuma dan a saba wa mushrikai wanda su kuma da suke yankawa da sunan gumaka, da sunan wani Allah. Ina ɗaya daga cikin babban shirku shine mutum ya yanka dabba da sunan wani Allah. Shi sa Allah ya ce dabban ma da aka yanka ta da sunan wani Allah ba za a ci ba. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Duk abin da aka ɗaga sunan wani ba Allah ba aka yanka, to ba za a ci ba. Duk girman abin da aka ambata sunansa. Allah ya ce fakulu minha. Idan kuka yanka waɗannan kayan dabbobin jin daɗi, ku ci daga ciki. Fakulu, ku ci, minha, daga wannan naman. Naman hadaya ka ci daga ciki. Naman layya ka ci daga ciki, daga shi. Wannan kuma ya daɗa saɓawa abin da mushrikan Larabawa suka shigar da shi a cikin ayyukan hajji wanda babu shi a ciki. Su cewa suke yi idan ka yi hadaya ba za ka ci ba, domin hadaya ai dabba ce ka ba wa Allah. To tunda ka ba wa Allah ba za ka ci ba. A'a, Allah ce fakulu minha. Eh, ka ci. Wa kuma bayan kun ci, wa at'imul ba'is al-faqir.
Ku ciyar da galabaitacce fakiri. Na malamai suna ba da fasara guda biyu. Imma ka ciyar da wato galabaitacce, wato wanda ya kai matuƙa wajen rashi, wanda rashin ya bayyana ma a jikinsa, kana ganinsa sai ka san wannan abin nan ba kushe yake ba. Galabaitacce a ciyar da shi. Alfaƙir, faƙiri ma kuma mabukaci wanda yake buƙata a ciyar da shi. Wasu malamai suna haɗewa guda biyu, ce a ai duk abu da ake nufi, galabaitaccen marashi to a shi ma a ciyar da shi. Wannan umarnin fakulu min hawa atimul ba'is al-faqir yana kasancewa lil.